Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni a gasar cin kofin zakaru. Yayin da tuni dai muka ga yadda wasanni suka gudana a gasar ta cin kofin zakaru, kuma muna dakon wasanni a ranar Laraba duka dai a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Manchester United, Arsenal duka sun fafata wasanni a ranar Talata, yayin da a ranar Laraba muke dakon Barcelona tare da sauran jerin kungiyoyi irin su PSG da AC Milan da Borussia Dortmund da kuma Newcastle United duka za su fafata wasanni a ranar Laraba. A daidai wannan lokaci, kafin mu shiga cikin tattaunawar dai, kamar da ka sani, kamfanin Kutama Data Sub yana nan, kuma za ka iya dangana shafin Play Store na Android ka sauke wannan manhaja na Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci, yayin da idan ka sauke shi za ka samu wato kwanciyar hankali wajen maganan data. Sayan data ya zo maka da sauƙi idan har kana da wannan manhaja na Kutama Data Sub a wayarka ta hannu, inda zaka dangana kuma kana da damar sayan data mai saukin kuɗin wato ₦115. Kana kuma da damar sayan data mai yawan kuɗi da ya kai ₦1,025 duka dai a wannan shafi na Kutama Data Sub a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kake gani, wannan data nasu yana da sauƙin kuɗi ga nagarta, kuma yana da kyau wajen yin amfani don tafiyar da al'amuran rayuwa da dai sauran abubuwa a shafukan sada zumunta, kai har ma daman da zaka samu na kallon wato Kurra TV a wayarka ta hannu zai zo maka da sauƙi, tun daga data ya zo maka a cikin wayarka ta hannu, ba sai ka wahalar da kanka ka je ko ina ba. Mu dangana cikin tattaunawar, kafin mu shiga gasar cin kofin zakaru, mu ɗan leƙa nahiyar Asiya mana. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ma a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Asiya, Cristiano Ronaldo ya ci gaba da jan zarensa a ƙungiyar ta Al Nassr. Ronaldo shi ya zura ƙwallaye biyu duka da kafar hagu, inda ƙungiyarsa ta Al Nassr ya samu nasarar doke abokiyar karawanta ta Al Duhail da ci 4-3. Cristiano Ronaldo a wannan kakan, ko in ce a wannan shekara ma ta 2023 gabaki ɗaya, abin mamaki babu ɗan wasan da ya kai shi zura ƙwallaye a wannan shekara na 2023, duk da su Erling Braut Haaland da suke ta hayaniya, su Kylian Mbappe gabaki ɗaya, Ronaldo duka ya fi kowa zira ƙwallaye. Yana da ƙwallaye 43 tare da tallafi da ya bayar na zira ƙwallo guda 10 a wannan kakar idan ka dubi lissafin yadda yake. Ronaldo dai a wannan shekara ya riga zira ƙwallo 43 kamar yadda ka ji, kuma a tarihinsa na murzali daga baki ɗaya Cristiano Ronaldo yana da ƙwallaye 862. Ƙwallo 862 Cristiano Ronaldo ke da shi a raga. To kai fa kaji, wasu 'yan wasan ma ba sa iya murza wasanni 800. Wasu 'yan wasan ma ba sa iya murza wasanni 200, 300. Shi Cristiano Ronaldo ƙwallayensa ne 800 har da 60. 60 ɗin ma har da biyu, kuma ba ya gama ƙwallon ba ne yana nan. To ka dai ji bayanin yadda yake dangane da Cristiano Ronaldo tare da ƙungiyarsa ta Al Nassr, wanda yanzu suke ganin gaban su kuma suke jan zaren su. Ludens yana kan daho, suna gane lissafin yadda yake a wannan gasa na cin kofin wato zakaru ta nahiyar Asiya da ma gasar ta cin kofin League daga na ƙasar Saudi Arabia daidai wannan lokaci. Mu tsallake Cristiano Ronaldo mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turan a daidai wannan lokaci. An fafata wasanni daga sassa daban-daban a wannan babban gasa, yayin da muka ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray ta sha kashi a hannun Bayern Munich a filin wasan ta ci 3-1. Inter Milan ta doke Salzburg da ci 2-1. Manchester United, abin mamaki, ta doke Copenhagen tare da bugun da kai sai mai tsaron gida a mintin ƙarshe na wannan wasa da mai tsaron raga Andre Onana kaɗai, inda shi Harry Maguire shi ya dasa wannan ƙwallo da ka Manchester United ta doke Copenhagen da ci ɗaya mai ban haushi. Arsenal ma dai ta gumin goshi ta sha a karawanta da Sevilla, inda ta doke Sevilla da ci 2-1. An tashi 1-1 karawar Lens da PSV Eindhoven. Sporting Braga ta ji jiki a hannun Real Madrid. Jude Bellingham ya sake zira ƙwallo yayin da Real Madrid ta doke Sporting Braga da ci 2-1. Union Berlin ta sha kashi a hannun Napoli a gidanta da ci 1 mai ban haushi, inda Benfica ta ji jiki a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a can ƙasar Portugal a daidai wannan lokaci. Ka san me, dole mu faru daga abin mamaki ne. Karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen. Harry Maguire shine dasa wannan ƙwallo ɗaya tilo da ka. Scott McTominay kuma shugaban aiki shine ya je duka a cikin akwatin yari na 18 na Manchester United, aka ba da bugun da kai sai mai tsaron gida. Onana ce ba zai yiwu ba. Bai Onana ya kaɗa wannan bugun da kai sai mai tsaron gida, kuma Manchester United ta tsira da wannan maki uku a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen. Harry Maguire fa jagora, ka san me, ni kawai na zaune na ga manya yana ta kira na awa, yana ta kira na awa, yana ta kira na ce a kai kuwa ana kallon ƙwallo yanzu, ka bari a gama. Dama na san saboda ɗan wasan, ka san shi dan wasan sa Maguire ne. Maguire ya fi so duk Manchester United, ba wanda ya fi so kamar Maguire. Shi dama Aibi ya ce wai su za su lashe gasar zakarin ma Za su lashe gasar Premier da FA da Carabao, duka nasu ne gabaki ɗaya. Shi kuma Gamba Umar tun da ya fara turo min sako ma na ma gagara tsaya duba sakonnin na, saboda tun da safe muke magana da shi, amma tun da Maguire ya dasa ƙwallo dama ya riga ya ce sun dawo, sun dawo, yau za su fara aiki a gasar cin kofin zakaru. Sai ga Maguire zuwa ce su. Tun da na ga yana ta turo min saƙonni a WhatsApp ko kula shi ban yi ba. Nace sai daga baya yayi bacci, sai yayi bacci zan taba shi. To amma bayani na gaskiya nan wajen shi ne, tawagar Manchester United ba wai wani abin kirki suka taɓuka a wannan wasa ba fa. Kawai sun tsira ne, kuma United din da muka sani ta ma so ta nuna cewa United din da muka sani ne a wannan kakar, sakamakon ma irin abin da Scott McTominay ya aikata a ƙarshen wannan wasa. Dan dama duk tsiya ko da suna ƙoƙarin tsira da maki, sai wani ya tafka wani laifin da zai sa su rasa wannan maki ma gaba ɗaya. To abin da Scott McTominay ya shirya aikatawa kenan, amma Andre Onana ya ceci ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. United dai ta sha a wannan wasa ƙwallo ɗaya tilo da Harry Maguire ya zira. Kuma mai horas da 'yan wasan Manchester United ɗin, bayani na gaskiya shine sauye-sauye da ya musamman a hutun rabin lokaci ya tallafa ƙungiyar ta Manchester United don wajen ganin cewa ta samu wannan maki. Dan wasa Christian Eriksen da ya saka a wannan wasa shine ya shigo kamar da ka gani ya ba da tallafi wa Harry Maguire, kuma ya dan saisaita kan abubuwa gaskiya da ya mai gurbin wato Sofyan Amrabat a cikin wannan tawaga ta Manchester United. Ka dai ga yadda ya saro ƙwallo kuma Harry Maguire da sata daka, kuma bayan karkare wannan wasa ma Christian Eriksen shine aka ba kyautan gwarzon dan wasa na wato wannan karawa da Manchester United ta samu nasara da ci tak mai ban haushi a filin wasan ta na Old Trafford. Amma ka san na ji haushi, Maguire na so a bawa ko shi ko Onana, dan wannan bugun da kai sai mai tsaron gida da Onanan ya kaɗe kai yayi musu aiki ba, jagora ma ya aiki ba. Bayan ƙwallon da ya zira jagora ya tare gida da kyau, yayi aiki sosai musamman bayan hutun rabin lokaci. Jagora ya jajirce, to ga dai jagora ya karɓi wuri a to ko yanzu Lisandro Martinez ya jawo sai ya jira mu abinci. Sai daga baya in jagora ya fara kwafsa sai curinsa, in kuma jagora ya ci gaba da jan zarensa kawai sai a ci gaba da tafiya haka. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a filin wasa na Old Trafford. Manchester United wanda take shirin karɓar bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Kazalika ko a rukunin A ɗin har yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray a filin wasanta, wanda zuwa wannan filin wasa yana da matuƙar wahala saboda irin yanayin yadda magoya baya suke tsayawa su goyi bayan ƙungiyar su ta Galatasaray, su tsaya su dinga muku sowa a cikin kunnenku, su rikita muku lissafi da hayaniya. Ka dai ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta bayan duk da nagartan 'yan wasanta da gogewanta har an kusa kai ta maliji, an kusa ƙura maliji, don alama ya nuna cewar matsin lamban ya fara yawa akan ƙungiyar. Amma ka san nagar 'yan wasa masu nagarta, gogaggun 'yan wasa, duk tsiyafa duk hayaniyanka, sai dai wani abin kawai kai ka rabu da su, babu yadda ka iya da su, kawai nan gani nan bari ne shikenan. Kuma abin da ya faru da bayan din ma kenan a daidai wannan lokaci, dan ƙungiyar ta Galatasaray ta gama duk abin da za ta yi. Bayan ta ce to shikenan bari ku ga yadda ake lissafin nagarta ne abin ai. Dan Galatasaray ta kai harin zura ƙwallo na ga kai sau 20 bayan sau 6 kawai kacal ta kai, idan dai ba na manta lissafin da alƙalmar ƙididdiga suka fito ba. Amma kaga a ƙarshe nagartan 'yan wasanta, Harry Kane yana zura ƙwallo, Jamal Musiala ya ƙara. Ai kaga dalilin da yasa Real Madrid da Manchester City da Liverpool duka suke bibiyan wannan dan wasa Jamal Musiala. Karamin yaro ne fa, amma kaga irin ƙwallo da yake buga, duk da irin gwagwarmaya da yake wannan filin wasa na ƙungiyar ta Galatasaray, wanda an riga an san wannan filin wasa da hadari idan aka zo ga lissafi na magoya baya wajen goyon bayan ƙungiyar su gaskiya. To ga dai shi abin ga yanda ya kasance, karawar ƙungiyar ta Bayern Munich ta samu nasarar doke Galatasaray da ci 3-1, wanda wannan nasara tabbas ya nuna cewar ƙungiyar ta Bayern ta yi aiki wa Manchester United bayan aikin da ta yi kanta. Dan yanzu Bayern tana da maki 9 a saman wannan rukuni, Manchester United tana da 3 ne, yayin da ita ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray tana da maki 4 a wannan rukuni. Kuma zagaye na gaba wasannin da za a fafata, bayan da wato Galatasaray za ta murza a filin wasanta na Allianz, ita kuma Manchester United za ta fi Copenhagen gida ne su je su murza wannan wasa. Kaga kan ya ƙara buɗe ƙofa na cewa idan har United ta samu nasara a wannan wasa ta kwashi maki 6, ita kuwa bayan ta sake doke mata Galatasaray, na ganin cewa ta tabbatar da tikitin da dangana zagaye na gaba, a iya cewa shikenan ƙungiyar ta Manchester United ta saka kanta a matakin da take buƙata, kuma tana bukatan wasanninta guda biyu da Galatasaray da Bayern Munich kada ta kuskura ta yi wani tuntuɓen da zai kama ta kuma baya wanda zai sa ta rasa wannan gurbi na dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin zakaru idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Mu tsallake rukunin a Manchester United da ƙungiyar ta wato Galatasaray, mu dangana rukunin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kamar yadda kaji Napoli ta doke wato Union Berlin da ci tak mai ban haushi, inda ita kuwa Real Madrid dan wasan da Jude Bellingham Ya ci gaba da jan zaransa a gasar cin kofin zakaru da ma wasanni da yake murzawa Real Madrid, inda Real Madrid din ta samu nasarar doki abokiyar karawanta ta Sporting Braga da ci 1 da ci 2-1 a filin wasa na ƙungiyar ta Sporting Braga a can ƙasar Portugal. Bayani na gaskiya shine kafin shiga wannan wasa ba ma Bellingham ba, inda mutane suka fi mayar da hankali akai shine dan wasa Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda ake ta korafin cewa Carlo Ancelotti ya bashi yadda ya yawa. Ya kamata a ce dan wasan ya koma kan benci ya jira ƙungiyar ta Real Madrid saboda rashin zira kwallayensa. Tun watan Agustan shekara ta 2023 da muke ciki 11 ga wata bai sake zira ƙwallo ba sai a wannan wasa da Real Madrid ta fafata da ƙungiyar ta Sporting Braga. Magoya baya suna korafi ana cewa ya kamata a ba Joselu isasshen dama a cikin wannan toga, amma Ancelotti ya yi kunnen uwar shegu, ya rufe kunnuwansa gabaki ɗaya, shi kawai Rodrigo ya saka a gaba kuma shine dan wasan da ya ci gaba da ba dama. Rodrigo ya ba mara kunya a wannan wasa ko shakka babu, tunda ya zira ƙwallo a wannan wasa kuma ya ƙara zira wata wanda aka kashe saboda satar gida da aka lissafa a cikin wannan ƙwallo da Rodrigo zira. Rodrigo da alama dai ya farfado a daidai lokacin da ƙungiyar ta Real Madrid take buƙatar sa a shirin da take na tunkaran wasan hamayya na El Clasico. Amma ba ma Rodrigo ba, Vinicius Junior bai zira ƙwallo ba, amma shi ya ba da tallafin zira kwallaye biyu da Real Madrid ta zira gabaki ɗaya. Kaga yanayin yadda dan wasan yake ɗaukan ƙwallo yake yanka mutane ɗaya biyu uku ya kuma ba da ƙwallo a zira. Kaga ƙwallon da ya ba Rodrigo wanda sai dai yanki mutum ɗaya ya cire shi a cikin wannan wasa kafin ya sare ƙwallon Rodrigo sha. Ƙwallon na biyu ma shi ya ɗauki ƙwallon ya ɗan zaburin ɗan wasan bayan tukunna ya ba da ita wa Bellingham a gaban akwatin yadi na 18. Bellingham ya gara ta kawai a zare ba tare da ɓata lokaci ba. Jude Bellingham a wannan kakar fa tuni ya zura ƙwallayensa 11 wa Real Madrid cikin wasanni 12. Ka ji lissafin ƙwallon 11 cikin wasanni 12. Kuma a tarihin ƙungiyar ta Real Madrid kai har su Cristiano Ronaldo ba su taɓa zira ƙwallaye ko in ce bai zira ƙwallaye a wasan sa uku na farko wa Real Madrid ba a gasar cin kofin zakaru ba. Amma Bellingham ya yi haka yanzu. Bellingham wasannin sa uku kamar da ka sani karawar Real Madrid da Napoli ya zira ƙwallo, da Union Berlin ya zira ƙwallo, gashi wannan wasa da ya fafata da ƙungiyar ta wato Sporting Braga shi ma ya zira ƙwallo. Wasanni ukunsa na farko a jere duka ya taɓa zare, inda shine ɗan wasa na farko da ya aikata haka tun shekarar 1997 zuwa 1998 a wannan kaka wanda ɗaya daga cikin tsofin 'yan wasan Real Madrid ya aikata haka. Sai yanzu da Bellingham ya zo bisa sahu shi ma yake taka irin wannan rawa. Ka san bayani guda ɗaya shine ko magoya bayan Barcelona lissafin su dama ya ta'allaka ne akan waɗannan 'yan wasa guda biyu. Suna ce masa bako, zaka ji ba sa faɗan sunan sai da suke bakon nan, bakon nan, bakon nan, Bellingham kenan. Sai kuma Vinicius wanda dama sun daɗe suna tsoronsa dan sun san irin takun saka da jani'in jaka da ke tsakaninsu da Araujo. To gashi dai duka 'yan wasan sun yi lissafi, sun yi abin da ya kamata wa Real Madrid a shirin su na tunkaran wannan wasan hamayya na El Clasico. Amma ba za mu ce kuma ba sai lokacin wannan wasan hamayya na El Clasico ya zo, tunda yanzu gashi wasanni a gasar cin kofin zakaru ne. Real Madrid ta lashe wasannin ta uku, makin ta tara a saman rukuninta, yayin da ta zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wanda duk da cewa ta doke Union Berlin tana bayan Real Madrid din bayan Madrid ta doke ta a zagayen da ya gabata na waɗannan wasanni a gasar cin kofin zakaru. Za dai mu jira mu ga yadda al'amura za su kasance yayin da za mu tsallake Real Madrid a halin yanzu mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal filin wasa na wato Estadio Ramon Sanchez Pizjuan wanda karɓa kuncin karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Sevilla a daidai wannan lokaci. Arsenal dama na yi tunanin ya kamata a ce ta samu nasara a wannan wasa, kuma bata ba da kunya ba, ta samu nasara a wannan wasa, amma sai dai raunukan 'yan wasanta ya ƙara fara taruwa. Dan bisa ga dukkan alamu Jesus ya bi sahun Thomas Partey da Jurrien Timber a wajen yin jinya bayan ɗan wasan duk da irin rawar da ya taka a wannan wasa. Dan gaskiya Jesus ya ci wannan wasa wa ƙungiyar ta Arsenal. Shi ya ba da katin sallama wa dan wasa wato Gabriel Martinelli ya je zira wannan ƙwallo, ya kuma zo ya zira ƙwallo ta bi da kansa, ƙwallo mai kyau wanda ya zira a ragar ƙungiyar ta Sevilla. Arsenal ta samu nasara kuma shi ya lashe gwarzon kyautan wato kyautan gwarzon dan wasa a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fafata da ƙungiyar ta Sevilla a daidai wannan lokaci. Jerin 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Arsenal sun taka rawar gani a daidai lokacin da aka buƙaci su takata. Dan William Saliba da ɗan wasa Gabriel Magalhaes da kuma Tomiyasu a daidai lokacin da Sevilla ta warware ƙwallo guda, ya kamata a ce dama sun tashi sun tsaya sun jajirce sun nuna wa Sevilla cewar ba fa tsoron su suke ji ba, kuma abin da suka yi kenan a wannan wasa, sun farfado sun yi abin da ya kamata kuma sun ceci ƙungiyar ta Arsenal ta kwashi makin ta uku a wannan wasa bayan gwagwarmayar da ta a zagayen da ya gabata karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens a daidai wannan lokaci. Lissafi guda ɗaya nan waje shine ko inda aka fi mayar da hankali a cikin togar Arsenal shine ɓangaren masu tsaron raga.
Kuma a nan ɗin ma yau mun ga David Raya ya sake tafka kuskure wanda Allah ya sake taimakonsa ba a zira wannan ƙwallo a ragansa ba. Duk kurakuran da Raya yake tafka ba, har yanzu babu wani kuskure da ya tafka wanda ya tabbata cewa an zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗaya ta ci kunya. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa a filin wasa na Arsenal, wanda ta ɗanyi gwagwarmaya, musamman 'yan wasanta Martin Odegaard da Bukayo Saka, wanda ko shakka babu dama ka san dangana wannan filin wasa na Ramon Sanchez Pizjuan yana ɗauke da hadari, kuma wannan hadari ne yasa Bukayo Saka da Martin Odegaard suka yi wannan gwagwarmaya a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal. Idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, za mu jira mu ga yadda abubuwa za su ci gaba da gudana a wannan gasa na cin kofin zakaru, waɗannan jerin ƙungiyoyin da suka fafata waɗannan wasanni. Mu tsallake waɗannan wasanni mu dubi wasannin da ake shirin fafata a ranar Laraba. Barcelona tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da za su fafata wasanni, kuma tana kan gaba a cikin maganar jerin wasannin da za a fafata, tunda ƙungiyar ta Arsenal ko ce ƙungiyar ta Barcelona za ta dangana domin fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk a ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar dai za ta murza wannan wasa nata da misalin ƙarfe 5:45 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Feyenoord ita ma a wannan lokaci za ta kara da Lazio, inda Newcastle United za ta karɓa kuncin Borussia Dortmund. Ita ma RB Leipzig za ta barje gumi da Crvena, yayin da Young Boys za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. PSG da AC Milan, Celtic da Atletico Madrid, Antwerp ko za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto a cikin jerin wasannin da za a fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, daga filin wasa na Barcelona za mu fara wasan da za ta fafata da Shakhtar Donetsk, wasan ta na ƙarshe kafin wasan hamayya da El Clasico, kuma ta ga abokiyar hamayyar ta Real Madrid ta samu nasara a nata wasan a gasar cin kofin zakaru. Dole ne Xavi Hernandez ya shiga nazari, dole ne Xavi Hernandez ya shiga lissafin yadda za a yi kungiyarsa ta Barcelona ta kasance a shirin tunkarin wasan hamayya na El Clasico, dan shine abin da yake gaban ƙungiyar a halin yanzu. Zai iya hutar da 'yan wasansa na ganin cewar an doke ƙungiyar ta Barcelona ma a wannan wasa duka dan Barcelona ta samu nasara a wasan hamayya na El Clasico. Amma gasar na cin kofin zakaru ma yana da muhimmanci wa Xavi Hernandez, duba da cewar kamar yadda ya faɗa, damuwan Barcelona a halin yanzu shine ta gyara tarihinta a wannan gasa na ganin ta dangana zagaye na 16 idan ka dubi lissafin yadda yake. Xavi Hernandez da tawagar Sadi a daidai wannan lokaci dole sanya idan su ɗaya kan wasan hamayya da El Clasico. Kuma Barcelona bayan irin rawar da ta taka a kakar ta gabata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ta lashe wannan gasa, dole ne yanzu hankalin ta karkata akan gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu. Ta ɗan yi gwagwarmaya a shekarun da suka gabata, ta dangana gasar cin kofin Europa a jere a jere har sau biyu, gashi kuma a halin yanzu da alama dai ta farfado da fatanta yayin da take mataki na sama a wannan rukuni bayan ta samu nasarori guda biyu a cikin jerin wasannin ta na farko da ta fafata. Amma inda matsalan Barcelona yake, kamar yadda ka sani, matsala ne na raunukan 'yan wasa. Har yanzu dai an bayyana cewar jerin 'yan wasan Barcelona da suka hada da Julius Kounde, Sergio Roberto, Frenkie de Jong da kuma Pedri duka za su rasa wannan wasa har yanzu, yayin da Robert Lewandowski da shi kuma Rafinha ake fatan cewar watakila za su iya samun damar murza wannan wasa, amma ma idan ba su murza shi ba za su shirya tunkaran karawar ƙungiyar ta Barcelona da Real Madrid a ƙarshen mako mai zuwa. An bayyana cewar Ronald Araujo, dan wasan baya na Barcelona, zai da cikin tawagar bayan ɗan takaitaccen hutu da ya samu wa ƙungiyar ta Barcelona bayan ya dawo daga fafata hutun wasannin ƙasashe, inda Xavi Hernandez ya dan bashi wani ɗan takaitaccen hutu a daidai lokacin da Barcelona ta kara wasa a ƙarshen makon da ya gabata a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana duk da raunukan 'yan wasa da Barcelona take fama da shi, ƙarfe 5:45 lokacin da wannan wasa zai gudana. Akwai jerin wasanni da misalin ƙarfe 8 ko shakka babu a gasar ta cin kofin zakaru. Manchester City za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Boys, kuma tuni Pep Guardiola ya kwashi tawagarsa suka dangana ƙasar wato Switzerland don murza wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Boys a daidai wannan lokaci. Young Boys dai ƙungiya ne wanda take taka rawar gani a gasar ta na cikin gida a daidai wannan lokaci, yayin da ita kuma Manchester City ake sa ran za ta ci gaba daga inda ta tsaya a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Brighton and Hove Albion a ƙarshen makon da ya gabata bayan rawar da ƙungiyar ta taka saboda dawowar ɗan wasa Rodri a daidai wannan gabar. Manchester City dai matsalar ta guda ɗaya da ya shafi ɗan wasa Kevin De Bruyne shine rauninsa, kuma har yanzu an bayyana cewar ɗan wasan bai shirya dawowa fagen daga ba, amma Pep Guardiola na fatan cewar ɗan wasa Kevin De Bruyne zai murmure akan lokaci kuma nan ba da jima ba. Kai zai murmure ma kafin lokacin da aka sanya na littafi na cewar ga ranar da zai dawo, kuma Manchester City tana fatan cewar zai murmure da kan ganiyarsa ya Ci gaba da murzale da kuma tallafa ƙungiyar a jerin wasanni da ke tafi a gabanta a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Young Boys, yayin da a gefe guda ko idan muka tsallake Manchester City, akwai babban wasa a rukunin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, PSG da AC Milan da kuma Borussia Dortmund, wanda aka fi sani da rukunin mutuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ita ne za ta dangana domin murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a karawan da za su yi a birnin Paris ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. PSG dai kamar da ka sani tana ɗauke da nata gwagwarmaya a gasar cin kofin zakaru. Kowace za ta murza leda za ka ga tana da irin nata matsalolin da gwagwarmayar da take fuskanta. Amma wannan wasa wasa ne wanda ta san cewar rayuwanta yana kan layi a wannan gasa baki ɗaya. Bayan irin dukan da Newcastle United ta mata, wanda hakan ya bada tabbacin cewar Newcastle tana saman wannan rukuni da makin ta 4, yayin da ƙungiyar ta PSG ke binta a mataki na biyu da makin ta guda 3, sai kuma AC Milan a mataki na uku da maki 2, da Borussia Dortmund a mataki na huɗu da makin ta guda 1 a daidai wannan lokaci. Tazaran maki 1 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da wato ita karan kanta ƙungiyar ta wato PSG a wannan rukuni idan ka dubi lissafin yadda yake. To bayani na gaskiya nan waje shine dole ne PSG sai ta tashi ta jajirce a cikin wannan rukuni. Idan ba haka ba fa a ƙarshe duk kuɗin da suke da shi, duk cifanen 'yan wasan da suka yi, za su dangana gasar cin kofin Europa. Amma kuma Sheikh Mansur, ko in ce Nasir Al-Khelaifi, ba zai so aka ba. To dole ne ƙungiyar ta farfado, kuma Kylian Mbappe ba shi da wannan fata a daidai wannan lokaci shi ma a tarihinsa na Murzalida. Dole ne su tashi tsaya idan har suna buƙatar ƙungiyar ta kwashi maki a wannan wasa, duk da irin gwagwarmayar da ita ma karan kanta AC Milan din take, kuma mun ga da Juventus ta duke ta ƙarshen makon da ya gabata a wasanta a gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya a daidai wannan lokaci. Dan wasa Kylian Mbappe da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG dai sun samu nasara su ma ƙarshen makon da ya gabata, inda suka doke Strasbourg da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta samu jerin 'yan wasanta Ousmane Dembele, Achraf Hakimi, Randal Kolo Muani suka za su dawo cikin tawaga, yayin da mai horaswa Luis Enrique zai rasa dan wasa Presnel Kimpembe, Nuno Mendes da kuma Marco Asensio, wanda watakila ake tunanin shi ma zai rasa wannan wasa sakamakon wani ɗan rauni da ke ɗauke da shi a daidai wannan gabar. Usman Dembele fa yanzu bai zira ƙwallo ba. Ban san me yake jira ba, ko rigar ne ta masa nauyi na nema da ya ɗauka uku. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kuma a daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a na kake a faɗin duniya.